Wani ya taɓa gaya min keke da keke, ya ce shi fa wallahi bai gamsu akwai Allah ba. Ya ce duk abubuwan da suke nuna abun akwai Allah, akwai Allah, ya ce science sun yi proving wrong. In ka ce ruwan sama, ya ce mun karanta a science, in abu kaza ya haɗu da kaza, haɗu da kaza, sai ba da ruwa. In ka ce iska mai sanyi, mun karanta a science, in yi kaza yi kaza, sai ba da iska mai sanyi. In ka ce soil, mun karanta the soil are in different types. In ka ce rock, mun karanta yaya ƙasar rock yake, yaya saman sa yake, ya kaza ya kaza. Ya ce gashi ana ta ƙere-ƙere a duniya. Ya ce bai yadda akwai Allah ba. Wato ilhad ake ce wannan abun, barna, ta'adi. Duk wanda yake shiga bokon sa yayi zurfi, yake karanto irin wannan theories din na Turawa marasa addini, to wallahi zaka wayi gari Allah ma kana shakkan samuwarsa. Su some of the philosophers suna kan wani view na cewa duk wani abun da yake is not falling under the five sense organs, so it's totally not in existence, babu shi kawai. What are the five sense organs? Duk abin da wai in dai yana nan samamme ne, some of them mahaukatan cikinsu dabbobi, wai wannan abun in dai yana nan, theory ne cewa dole ne a iya detecting ɗinsa, a gano shi under the five sense organs. Shine kallo da ido, ko ɗanɗanawa, ko saurara, uku kenan, ko taɓawa, ko me, sansana. Tasting da harshe, smelling da hanci, seeing da ido, hearing da kunne, touching da hannu. So anything that is in existence in the world, to ya kamata a same shi ƙarƙashin ɗaya daga cikin wannan, ko dai an taɓa ganinsa ko ana ganinsa, kuma lalle halitta ta gan shi zahiri gashi, ko dai an taɓa shi a touching ɗinsa, ko za a jiyo ƙanshinsa. Yanzu misalin turare, za ka iya cewa babu kwalbar turare a nan kamar yadda suke faɗa, amma mutum ya fesa turare, za ka me? Za ka yi smelling ɗin shi kenan. Kaga wannan ya nuna me? Ko da babu kwalbar turaren, amma dai akwai me? Akwai turare, ko ba ka ba? Ko wanda za ka ji da kunnen ka ji motsinsa, ko wanda za ka ɗanɗana kai testing. Yanzu nan gurin babu gishiri, an zuba gishiri an ɗebe shi. Wani zai ce wallahi da gishiri akan teburin nan. How can I prove cewa the salt is in existence on this table? Shine to taste, na using tongue ɗina na testing, sai na sa harshe na sai na yi testing. Ba zan ji salty ba, zan ji tebur ɗin is salty, yana da gishiri kenan, ya nuna akwai me? Akwai gishiri. To sai suka ce Allah yana ina? Ka ce yana sama. Sai su ce to ina yake? Za a iya ganin sa? Mu kuma aqidan mu, idan mu an Allah ya sa masa hijabi, ba zai iya ganin sa ba. Na biyu, to ka faɗi kenan, in ji su ba. Can you smell him? Za ka iya smelling ɗin shi? A'a. Yaya ƙanshin Allah yake? Yaya kaza ɗinsa yake? Babu wanda. Ka ji ɗuriyarsa, motsinsa? Ba motsin halittarsa ba, shi ɗin. Ka ce a'a. To za ka iya sa hannu ka taɓa shi? A'a. To me saura? Suka ce babu. Larabawan sun tsinannu marasa albarka ce innama antum ta'buduna adama, antum ta'buduna shay'an ma'duman, kuna bautawa abinda babu.
Kuna bautan abin da babu shi ne kawai. Me yasa babu? Saboda baya cikin waɗannan abubuwa. Amma da yake ba su da hankali, to me yasa suka yadda akwai hankali a jikin ɗan adam? Ina yake? Akwai wani likita da yake iya tiyata ya ciro hankalin mutum? In mutum ya zama mahaukaci, ana zuwa a kwashe hankalinsa, a ɗauko na akuya a sa masa, ko a ɗauko na, amma kuma is in existence, ko ba ka bane? Wani zai ce, "To ai ana ganewa na da hankali ko baya da hankali." A'a, shi din hankalin, shi physically hankalin yana ina? A'a, a jikin mutum a ina hankali yake? A yatsa, a hanci, a ƙwaƙwalwa, a zuciya? Yaya rai? Ko bature ya yadda akwai rai ko? Da ma yana ina? Suka yi ta saɓani. Wani ya ce wai ai a kai yake. Me dalili? Suka ce an yanke kan ai mutuwa ake. Sai wasu kuma suka ce ko an yanke kai wasu mintuna ne, in an ɗauka, in dai ba a mai da shi aka jona shi ba, mutum zai mutu. Amma ana iya jona shi in dai bai ɗauki wani lokaci mai tsawo. To a ciki yake, a hannu yake, a kafaɗa yake, a ina yake? Ba su sani ba, sai dai takahunat, sai dai kame-kame. Akwai gashi a jikinka ko? Ga gemu na nan. In ka kwashe wannan gemu ka ba shi kwana 3, 4, wani zai daɗa fitowa. Amma yanzu za ka sa reza ka yanki wannan fatar, ko ƙwallon gashi ɗaya ba za ka gani ba a cikin fatar, babu. Wallahi ka taɓa ga wanda kansa ya fashe nan, gashin nan ya ɓare, a cikin ƙarƙashin gashin aka ta ganin sauran gashin da yake fitowa? To shi ta ƙasa yake ƙaruwa ne ko ta sama yake ƙaruwa? Amma kuma akwai gashi. Farce, dube shi, tun da Allah ya ka ake yanke maka farce, ka yanke ya ƙaru, ka yanke ya ƙaru. Amma da za ka zo ka datse nan gurin, ko ka datse nan gurin, ka sa wani roba ka datse nan gurin, farcen fa zai ci gaba da tsirowa. A'a, to daga ina yake? Daga ina yake? Akwai abubuwa da yawa. Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ba ruwanka da aya, ba ruwanka da hadisi, baka buƙatar aya, baka buƙatar hadisi, wallahi yana nuna akwai Allah. Bishiyar gidanku da ka je ka dasa ta, ko babanka ya dasa ta, akwai wanda ya san lokacin da take girma? Ko a awa kaza, ƙarfe kaza misali, ya ce gashi tana ƙaruwa. Ya aka yi kabari ta girma har tafi ka ƙarfi? Ka shuka bishiya da hannunka, reshen ta ya faɗo ya kashe ka? Akuyar gidanka ya aka yi ta girma baka san ta girma ba? Ka ɗaura mata tef ka gani ya za a yi. Jaririn da mace take shayar da shi, kullum fa da shi take kwana, ta ba shi mama, ta ajiye shi tun yana ɗan jariri, wai har yaron ne ya zo ya girma, ta kira shi ta aike shi, ce ba zan je ba. Yaya aka yi haka? Ba wanda ya isa ya gaya maka. Wannan yana nuna maka gajiyar ɗan adam. Kai, bari in gaya maka, yanzu ai akwai Lagos ko ba Lagos? Akwai Lagos ko? Akwai Saudiya ko? Kuma akwai ido kana gani ko? Ba idon ka yana gani ba? To me yasa baka iya hango Lagos daga nan? A buɗe maka hanya ka hango ta. Me yasa? Allah ya taƙaice ganinka, yana da iya meters da zaka galla.